أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri. Na mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Road 13 11 da ke nan ta Ebonu garin fa Abuja, bayan dogon hutu da muka yi na wato ainihin tsayar da karatu. Muna gode masa da ya sake dawo da mu wannan guri don ci gaba da karatu a cikin littafinmu na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imamu Al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. A yau wannan darasi shine darasi na 30 daidai. A yau 1 ga watan Rajab ko? 1 ga watan Rajab shekara ta 1435 Hijiriya, wanda hakan ya daidai da 13 ga watan 1 shekara ta 2024 shekarar miladiya. Wannan shine darasi na 30 daidai. Muna cikin fasali na 10 a cikin babi na biyu kenan, fasali na 10, inda aka yi bayani akan al-akhlaqul hamida, ɗabi'u ababen yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Qadi Iyad ya ba da misali har ya kawo ɗabi'un wasu daga cikin annabawa, domin ya gwada mana annabawa tun suna yara suna tasowa da ɗabi'u masu kyau. In ya so bayan kuma sun girma Allah ya ba su shari'a, to sai su sake samu su sake ɗaurawa a kai. Ya kawo mana kissan annabawa da dama kamar Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Suleiman, Annabi Isa alaihi salam, Annabi Yahya, yanda suka yi ta hukunci da bayani na shari'a tun suna da ƙananan shekaru har zuwa kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun tsaya kenan a gaba da za mu tashi akan bayani akan Annabi Yusuf alaihi salam, shafi na 97 ko? Shafi na 97, shafi na 97. To yau ma karatun da ya ci gaba ne a cikin wannan babi din. Idan muka gama wannan fasali, in hali yayi, sai mu shiga fasali da yake biye da shi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya haɗa mu kuma a cikin ladan, ya ba mu ikon da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayuwa akan sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, ya kare mu daga cikin faɗawa abin da yake shine saɓanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma laitu wa qila awha Allah ta'ala ila Yusuf alaihi salam wa huwa sabiyyun عندما هم إخوته بإلقائه في الجب، يقول الله تعالى: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya yi wahayi ga Annabi Yusuf alaihi salam wa huwa sabiyyun, yana ƙaramin yaro, mana lokacin da ya girma ba, yana yaro ƙarami. Domin kowa dai ya san kissar ko lokacin da ƴan uwansa wanda suka haɗa uba suka fahimci yana da wata ɗaukaka nan gaba, akwai haske a tattare da shi, bayan ya mafarki a taurari ko da wata da rana suna wato ainihin gaishe shi, ya gaya babansa, babansa ya ce ya ɓoye kada ya gaya wa kowa, la tabsu ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, kada ka ba wa ƴan uwanka labarin wannan mafarkin da ke sai su maka kaidi, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To ya aka yi dai labarin ya ba su koya aka yi dai suka sani, to hasada ta kama tun dama kuma suna ganin kaman baban ya fi son Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka lokacin da suka yi niyan su jefa shi a cikin aljub, kururrumar rijiya tsohuwa ko cikin duhunta, su jefa shi ya halaka a ciki su huta da shi. Da suka zo suka karɓe shi suka tafi da shi ɗin, to sai Allah ya masa wahayi yake ce masa wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi ga Annabi Yusuf alaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha, wata rana zaka ba su labarin wannan mummunan shirin da suka yi masa.
Wa hum la yash'urun, alhalin su ba su sani ba, ba su san nan gaba Allah zai tseratar da kai, ba za ka halaka ba, kuma za ka zo ka ba su labari. Kuma hakan ya faru bayan shekaru aru aru, bayan sama da shekara 40, kuma Annabi Yusuf alaihi salam ya ba su labari kuma ya ce ya yafe musu. To kaga wasu malamai suka ce wannan abun Annabi Yusuf yana yaro kuma Allah ya masa wahayi, wannan nuni ne akan cewa tun yana ƙarami ya samu wata kulawa ta musamman da take nuna zai zama annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe annabawa tun suna yara ɗabi'unsa masu kyau ne, ba a same shi yayi faɗa da ƴan uwan nashi ba ko yayi musu wani abu mara kyau ba, yana ji yana gani suka jefa shi a cikin rijiya, tsammanin shi ya riga da ya halaka. To ashe ma jefa shi a cikin rijiyar ma ɗaukaka ce, ɗaukaka ce zai samu, zai tsinci kansa a gidan sarauta, bal ma daga nan zai zama minista da sauransu dai, kafin Allah subhanahu wataala ya girmama shi kuma da annabi. To malamai suka ce wannan ya faru ne lokacin Annabi Yusuf alaihi salam shi ma yana ƙarami, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Ila ghairi zalika, al-Imam al-Qadi zuwa ga wani wannan mimma zukira, dangane da abin da aka ambata min akhbarin, daga labarin annabawa, ma'ana abubuwan mamakin su da abubuwan da Allah ya gudanar a hannunsu suna ƙanana, ko Annabi Ibrahim a baya da sauran annabawa. Suka ake na annabawa in general suna tasowa da ɗabi'u masu kyau, kamar yadda alƙali ya bi kulla wannan babi, ballantana kuma manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine shugaban su, wanda shine mafi falalan su, wanda shine mafi darajar su, wanda shine ma zai ba da shaida akan sun isar da saƙon da aka ba su ko ba su isar ba ranar lahira, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan shine abin da alƙadi iya je kawo. Kenan idan wasu daga cikin annabawa suna da irin wannan ɗabi'un, min babi aula kenan ko a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma haka yake, kamar yadda za mu zo mu samu a nan gaba. Sai alqadi iya zai ci gaba da cewa wa qad haka ahli siyar, hakika mabota ilimin sira da tarihi kenan sun hakaito anna Amina binta Wahab, cewa mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam Amina binta Wahab ko akhbarat, ta ba da labari anna nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi Muhammad shugaban mu sallallahu alaihi wasallam wulida hina wulida, lokacin da aka haife shi an haife shi ne ba su tsan yadayhi ila al-ard, yana mai shimfiɗa hannayensa zuwa ƙasa haka, yana mai shimfiɗa hannayensa haka zuwa ƙasa, wa rafi'an ra'sahu ila sama, yana mai daga kansa kuma zuwa ga sama. Kaga an haife shi da tauhidin sa kenan. Wannan nuni ne akan wato ainihin yana da wani sha'ani na musamman. Makin sa da labari, ta ba da labari irin hasken da ta gani da sauransu. Duniya ma ta samu wani canji, wani abu da duniyan ta yi mamaki, ko an yi haske daga inda aka haife shi har zuwa manya-manyan dauloli na Kisra da sauran sun ga wannan hasken misali. Faqala fi hadithihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisin, duk da malaman hadisi sun raunana wannan hadisin wasu daga cikin, yake cewa lamma nasha'atu, lokacin da na taso ina da ƙuruciya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, buzzibat ilayya al-awsan, an ƙiyar mun da gumaka, an sa mun ƙin su, bana son gumaka. Duk da lokacin ba shi da shari'a, duk da lokacin ba a aiko shi ba, duk da lokacin ba shi da wani karatu na wahayi, amma dai a ɗabi'ansa an sanya masa ƙin gumaka, baya son tun a lokacin, ma'ana kenan yana ganin ba su cancanta abota musu. Wa bughida ilayya ash-shi'ru, sannan ma an sanya mun ƙin waƙa, ban son waƙa, ban son na ji waƙa tun da ya taso tun yana ƙarami. Shi ma Allah yake cewa da aka saukar da Qur'ani baka cewa ma allamnahu shi'ra fa ma yanbaghi la mu sanar da shi waƙa kuma bai ma kamata a gare shi ya zama yana yin waƙa ba sallallahu alaihi wasallam. Shine wa bughida ilayya ash-shi'ru, musamman zamanin jahiliya waƙa din shine abu ne mafi tashe, domin Larabawa suna ji da wannan din, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sanya masa kin wannan abu saboda akwai ɗauke hankali da lahu a ciki da kuma ɓata lokaci cikin abin da ba shi da amfani. Walam ahamma bi shay'in mimma kanat al-jahiliya taf'alu illa marratayn, ko da ɗaya ban taɓa himmatuwa in ji ina sha'awar wani abu wanda mutanen jahiliya suke yi ba, jahiliya fi yawan abin da suke yi ba, illa marratayn, sai sau biyu kawai. Ko an da hadisin ya inganta, amma da yawa sun raunana shi. Sau biyu ya taɓa jin abin sanwana, ya taɓa jin yana yaro wai a wajen biki ya je kusa da wajen ana kiɗa ya ji kamar sau biyu a yanda hadisin ya zo ya kisa illa marratayn. To amma dai wasu malamai sun raunana hadisi. Fa asamani Allahu minhum, sai Allah ya kare ni daga gare su. Thumma lam a'ud, daga nan ma ban ma sake jin in yi sha'awa ko kuma in ma je kusa da inda ake irin wannan abin na zamanin jahiliya ba. Saboda ka wannan hadisi al-Imam al-Albani ya raunana shi a cikin takhriji na fiqh sira na Imam Ibn al-Qayyim kenan, Shafi na 67 kusa nake malamai da yawa sun raunana wannan hadisi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a baya, bai taɓa samun wani abu na jahiliya ko ya sha'awansa ko kuma ya faɗa ciki ba, sallallahu alaihi wasallam. Tun da ya taso, ya taso da ɗabi'u masu kyau da kuma kunya da kuma kyamar duk wani abu wanda ake ganin babu muru'a a cikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-qadi ya ce summa yatamakkanu al-amru lahum, daga nan kuma sai al'amari ya zo ya ƙara tabbatar wa annabawa. Wannan adafi ne a can baya da ake ma'ana duk bayan wannan abubuwan da Allah yake azurta su da su suna ƙanana, to lokacin da suka girma Allah ya ba su shari'a, to sai al'amari ya sake tabbata a gare su, harkan shari'a da harkan shari'a da harkan karantarwa da harkan ɗabi'u masu sai su girma su ƙara zama na musamman saɓanin mayan da suke da suna ƙanana su annabawa. Wata taradafu nafahatullahi ta'ala alaihim, rahamomin Allah sai su yawaita a kansu, su ta yawaita a kansu su annabawa. Wa tushriqu anwarul ma'arif fi qulubihim, haske na sannai na ilimai sai su haska zukatansu su annaba, su zama masu haske, zukatan su zama masu haske saboda sani da ilimi da Allah subhanahu ta'ala yake jefa musu na wahayi da kuma hikima da Allah subhanahu ta'ala yake sa musu, musamman shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauka masa da alqur'ani, sannan kuma ya sauka masa da hikimar fassara alqur'ani, sannan ya sauka masa da sunnarsa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bani qur'ani da kuma misalinsa kwatankwacin sa a tattare da shi, utitul qur'an wa mislahu ma'ahu. Malamai suka ce sunnar sa ke, saboda ka yi ta faɗan bayanin da yake fassara sunnar, ya ta faɗan wasu abubuwa da yawa wanda kuma da su ne ake gane ma me Qur'anin ake nufi a abin da ke cikin Alqur'ani. Wasu kuma hadisan nasa kuma da su ne ake ayoyin Qur'ani ake gane me hadisi kaza yake nufi, saboda abin duka iri ɗaya ne. Hatta yasilu ila al-ghaya, har su kai matuƙa na ilimi da tsoron Allah da kuma wato ainihin ma'arifa da Allah yake sanar da su. Wa yablughu bi istifa'illahi ta'ala lahum bin nubuwa fi tahsil hadhihi al-khisal al-sharifa an-nihaya. Wa yablughu an-nihaya, har su kai makura bi istifa'illahi ta'ala, saboda zaɓen da Allah madaukakin sarki ya musu bin nubuwati da annabta, fi tahsil hadhihi al-khisal, wajen tabbatar da waɗannan ɗabi'u masu kyau a sharifa madaukaka, sai sun kai har matuƙa, sai sun ƙure duk wata ɗabi'a mai kyau annaba, sai sun ƙure ta, sai sun kai ƙarshen ta. Ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kyauta ne manzon Allah ya kai matuƙarsa, idan ibada ce qiyamul layl manzon Allah sai da kai matuƙar, idan azumin nafila ne sai da kai matuƙa, in karatun Qur'ani sai da kai matuƙa, in sadar da zumunci ne sai da kai ƙarshe ya kai matuƙa, idan haƙuri ne in wani ya masa wauta ko wani ya zai masa magana mara daɗi sai da ya kai matuƙa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa alƙadi ya ke cewa daga nan tadrijiyan gradually har sai sun kai an-nihaya cikin ɗabi'u na ɗaukaka, haka annabawa su. Ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da ba za mu yi yanzu mu nemi lada, to za mu samu ya riga da ya riga mu ya je ƙarshen abin sallallahu alaihi wasallam. In kyauta ne a yanzu ba wanda da irin kyautan da yake sallallahu alaihi wasallam, domin yana kyautan wanda baya jin tsoron talauci. Amma a yanzu a ordinary mutane duk kyautar da mutum zai yana jin tsoron kada abin hannun shi kuma ya ragu, duk abin da ya mallaka kuwa, saboda ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Duna mumarasatin, ba tare da wai sun yi wani training ba, a za su Allah zai ɗabi'antar da su a kai su tashi har su kai matuƙa. Wala riyada, babu wani kuma gwadawa ko kuma yin wato ainihin wani abu da za su ringa yi yau da gobe su ringa gwadawa har su iya su ringa riyazal, a'a haka suke tafiya, Allah yake ɗaura su a ciki. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin annabawa, a haƙƙin Annabi Musa yake cewa walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Yayin da ya kai makurar ƙarfinsa kamar shekara 40 kenan, wastawa ya daidaita, atainahu sai muka ba shi hukman wa ilma, muka ba shi hukunci da kuma ilimi, ma'ana wannan annabta din kenan da kuma hikima irin ta annabawa da Allah yake ba annabawa. Wannan cikin aya ta 14 a cikin suratul Qasas. Saboda haka annabawa, alqazi Iyad abin da yake so ya nuna mana wannan fasali a wannan babi shine annabawa su ne suka kai makura a dukkan wasu ɗabi'u masu kyau a baban yabo, musamman ma manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗabi'u in dai masu kyau ne wanda ake ƙaunan su, ake sha'awan su, ake koyi da su, su sun kai matuƙa sun ƙure su, sai dai kuma ai koyi da su. Kuma zai karanci haka in ya karanta tarihin annabawan da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin su a cikin Alkur'ani mai girma. Ko muka kalli Annabi Ibrahim ba yayi bakin mala'iku ba, bai san ma mala'iku, ya tsammanin mutane ne, bai ma gama sanin su ba, amma ya ce a kawo maraki a yanka musu, a kawo maraki a yanka musu. Kaga wannan kaiwa mutuƙa ke wajen girmama baki.
Ka gani yana ta ƙoƙarin abu ya ga cewa ya faranta musu rai. Da aka kawo naman san ba su ba kuma sai ya ji bai ji daɗi ba. Ala ta'kulun, ku ci mana. Fa qarraba ilayhim qala ala ta'kulun. To da ya ga ba su ba fa waje sanin min kifa, sai ya ce kai, wannan abun ba wani abu ne normal ba, wani abu ne na musamman. To haka annabawa su wajen duk wata ɗabi'a ta karamci mai kyau to suna cewa musu. Al-imam al-qadi ya ci gaba da cewa wa qad najidu ghayrahum, hakika mukan samu, da dai ba da yawa ba, mukan samu wasu wanda ba annabawan ba. Yanzu ya bar magana annabawan, za mu samu yutba'u, za ka ga wani an ɗabi'antar da shi ala ba'd hadhihi al-akhlaq, a bisa wani ɓangare daga cikin waɗannan ɗabi'u. Za ka ga wani ba annabi ba ne ba, amma ya taso tun yana yaro Allah subhanahu wataala ya ɗabi'antar da shi akan ɗabi'u masu kyau. Wannan kuma baiwa ne Allah yake wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane, duna jami'a, ba wai dukkanin ɗabi'un ba, wasu daga cikin su. Wa yuladu alaiha, sai ma a haife shi akan su. Kaji iyayensa suna cewa tun yana ƙarami dai mu haka muka san shi, mutum ne mai kunya, kuma da wuya mu aike shi ko ya batar mana da abu, ko kuma a ce an kawo mana ƙara ya faɗa da wani. Saboda haka mutum ne mai ɗabi'u masu kyau. Akwai wanda za ga Allah musu wannan baiwa ɗin. Fa yashulu alaihi iktisabu tamamiha inayatan min Allah ta'ala. Idan ya taso akan haka to sai ya zama yayi sauƙi a gare shi ya nemi cika waɗannan ɗabi'un, saboda kulawa da zai samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nushahidu, kamar yadda muke gani, min khalqihi, daga halittun Allah, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake halittan ba'd sibyan, wasu daga cikin yara, ala husni samti, a bisa hanya mai kyau. As-samti ay at-tariqa wa hay'atu aril khair. Ƙananan yara sun taso akan ɗabi'a mai kyau da kuma ɗabi'a ta mutanen kirki, sai dai iyayen kawai su dinga nuna musu, amma suka ga yaro iyayensa ma ba sa shan wahala akan tarbiyya saboda yadda Allah ya tasar da shi. Wannan kuma yana faruwa. Aw shahama, ko kuma kaga yaro wato ainihin yana da zaka'i wajen fahimtar abu, basira. Aw sidqul lisan, ko kuma gaskiyar harshe, kaga yaro baya son ƙarya. Aw samaha, ko yafiya, yaro tun yana ƙarami yana da yafiya. To ana samun wasu daga cikin yara ko wasu daga cikin mutane suna tasowa da irin waɗannan ɗabi'u, wasu daga cikin su, ba duka ba, ba sa kaiwa matuƙa su cika su kamar yadda annabawa alaihi salamu suke cika su kamar yadda muka ji a baya. Wa kama najidu ba'dhum ala biddiha, kuma haka nan muke samu wasu daga cikin yara masu tasowa suna da akasin irin waɗannan ɗabi'u. Sai ka ga yaro ya taso da kuma ɗabi'a mara kyau, kaga ana ta fama da shi, iyaye su ta fama, a makaranta ma malamai su ta fama da shi, ana samun wannan. Saboda haka sai al-Imam al-Qadi ya zaki cewa fa bil iktisabi yakmulu naqisa, ta hanyar nema da ƙoƙarin gwadawa da aikatawa da bincike, abin da ya tawaya na ɗabi'u masu kyau ana samu ya cika. Idan mutum yana nema a matsayin da ba annabi ba ne shi, yana ƙoƙarin ya kamanta ya za a yi koyi kyauta, ya za a yi koyi sadar da zumunci, ya za a yi koyi qiyamul layl, ya za a yi koyi azumin Litinin da Alhamis. In mutum yana kamantawa, to yana kamantawa sai Allah sai masa muwafaqa, sai kaga ya samu kuma daga ɗabi'u marasa kyau ya sauka ya dawo kuma ɗabi'u masu kyau, har a dinga cewa kaman ba wane. Wannan ga wanda ya nema, to in an nema za a iya samu. Saboda haka kada mutum ya ringa ɗaukan cewa tun da ya tsinci kansa wani yanayi mara kyau shikenan ya sallama. A'a, mutum ya yi ƙoƙari ya nemi taimakon Allah, ya fara gwada abubuwa masu kyau din a hankali, yin ɗabi'a ta saba, shikenan sai kaga mutum ya canza kuma ya dawo abin da ya kamata. Wa bir riyaba, yake cewa bir riyaba, ta hanyar wato ainihin gwadawa da yin rihaza, wal mujahada, da ƙoƙari, yustajlabu ma'dumuha, ake iya nemo abin da ma ba a da shi na ɗabi'a ne. Tunda ba shi da wata ɗabi'a mai kwata kwata ma ba shi da ita, amma gwadawa zai sa ya sake samun da ƙoƙarin yi din suka ga ya same. Wa ya'tadilu munharifuha, ɗabi'a karkatacciya kuma sai ta daidaita in akwai mujahada da riyaba. Mun gane ko? Wa bi ikhtilafi hazaini alhalaini yatafawatu an-nasu fiha, da sabanin waɗannan halayen guda biyu masu kyau da marasa kyau, mutane suke tserereniya a ciki. Ma'ana sai ka ga normal mutanen da ba annaba ba, wani ya fi wani kaza, wani kuma ya fi wani kaza, wani kuma ya tara ɗabi'u masu kyau zalla, wani kuma Allah ya kiyaye ɗabi'unsa, zaka ga sai a hankali mutane ba sa yabo, Allah ya kiyaye. Yace wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa da kike gani yana rayuwa a bayan ƙasa to yana rayuwa ne, yana miƙewa ne da abin da Allah ya halicce shi saboda shi. Ma'ana zai rayu akan abin da Allah ya kaddara masa zai rayu, abin da aka halicce shi saboda shi. Wannan kuma kamar iktibasi ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa imalu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Lokacin da yake wa sahabbansa kowa an rubuta in dan aljanna ne an rubuta, in dan wuta ne an rubuta, sai suka ce to me amfanin aikin da muke? Sai manzo Allah ce a'a, ku yi aikin ne domin kowa Zai tafi ne akan abin da aka halicce shi saboda ma'ana wanda Allah ya kaddara dan aljanna ne, to za a gan shi akan ayyuka na aljanna. Wanda Allah ya kaddara kuma a hannun hagu yake, to za a gan shi yana ta aikata aiki wato ainihin na yan hannun hagu din. Amma duka wannan ba shine abin lura ba. Abin lura shine da me mutum aka cika masa, da me mutum ya koma ga Allah, da me mutum ya numfashinsa na ƙarshe. Akwai wanda za ka ga numfashinsa na ƙarshe, kwanaki kaɗan na ƙarshen shekarunsa sai su zama gwalagwalai masu tsada, kaga ya canza 100% ya koma ɗabi'a mai kyau. Wani kuma Allah ya kiyaye, sai kai kwanakin sa na ƙarshe sun lalace, Allah ya kare. Walihada, saboda haka ne ma qad talafa salafu fiha, magabatan malamai suka yi saɓani dangane da ɗabi'u masu kyau ɗin da marasa kyau. Hal hadhal khuluqu, shin ɗabi'a mai kyau ko aka san haka jibilla, abu ne wanda ake neto ne da shi ake halittar mutum, aw muktasaba, ko kuma abu ne wanda ana iya neman sa. Misali mutum inda mutumin kirki ne sai ya canza, ko kuma a in mutum ba na kirki ba ne zai zama mutumin kirki. Saboda haka dai gaskiya abu dai mafi dacewa shine lallai yawanci ɗabi'u masu kyau za ga ana haifan mutum da su. Gaskiya yawanci haka ne, yawanci kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa a baya. Wa haqqa Tabari an ba'd salaf, al-Imam Tabari babban malamin tafsiri ya hakaito daga wasu daga cikin magabata, annal khuluq al-hasana, ya ce lalle ɗabi'u masu kyau jibillatu neto ne, wato ainihin asas ne wanda ake halitta mutum da shi, wa gazira, ma'ana gazira da jibilla abu ɗaya ne, fil abdi, a cikin bawa, ma'ana mutum ana haifansa da shi. Shi yasa ake cewa a auri mace mai ɗabi'u masu kyau ko a auri mace mai addini. Ita ma macen aka ce ta auri mutumin kirki mai ɗabi'u masu kyau. To ana a mafi galibin lokaci ana zacewa da kuma 'ya'ya waɗanda suke kuma masu tarbiyya da tunani, sai dai abin da Allah kuma ya kawo na jarrabawa. Mafi yawanci gaskiya musamman aka samu mace mai kunya ce tana da tarbiyya, to in Allah da zaka samu yaran da za su zo kuma gargata wato an ta ɓangaren ta zaka samu to da yawa zaka ga sun bi yanayin wato ainihin ɗabi'unta. An fi ɗaukan ɗabi'un mace fiye da ɗabi'un namiji. Ko da ɗa namiji za ka ga wani lokaci ya fi karkata ɗabi'un mahaifiyarsa, ba ce dole ba, amma yawanci yana faruwa. Saboda haka ya ce wasu malamai suka ce jibilla ne. Wa haka wa an Abdullahi bin Mas'ud, kuma ya hakaito wannan din da ya ce an babu salaf, sai Alqadi ya ce sai nuna mana su waye salaf din da Tabari ya hakaito wannan, sai ce wa haka wa an Abdullahi bin Mas'ud, ya hakaito shi daga cikin sahabbai Abdullahi dan Mas'ud, wal Hasan da kuma Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai. Nama aka ce salaf sahabbai da tabi'ai mana da tabi'i tabi'i. Wa bihi qala huwa Alqadi Iyad, haka shi ma ya faɗa. Wasahihu, shi al-Tabari haka ya faɗa. Sai Alqadi yake to wasahihu, zance mai inganci, ma asalna, abin da muka tabbatar da shi din shine zai zance mai inganci. Ma'ana ana halitta mutum da abun ana haifansa da shi, sannan kuma mutum zai iya canjawa din daga mai kyau ya zama mara kyau, ko kuma daga mara kyau ya koma mai kyau, kamar yadda ya faɗa a shafin baya. Shine to wasahihu ma asalna. Ma'ana wannan adalci kenan a ilimi, idan malai masu tsoron Allah suka kawo wani bayani, kuma akwai wanda ya faɗi saɓanin abin da suka faɗa za su faɗa, saboda wannan Allah suke nufi da ilimin su. Kada a yi tsammanin iya abin da suka faɗa ne a babu, don akwai abin da wani ya faɗa saɓanin abin za su faɗa ko da ba ra'ayinsu ba ne. Yasa sai ce wasahihu ma asalna. Wa qad rawa Sa'ad an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala kullu al-khilal yutba'u alaiha al-mu'min illa al-khiyana wal kadhib. Hadisi ne da amma yana da rauni, Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Albani ya rauna nashi. Amma ma'anar hadisin shine wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dole mu ce wai tunda an ce hadisin yana da rauni. Kullul khilal, dukkanin ɗabi'u, yutba'u alaiha almu'min, ana halittar mumini ne da shi, ana ɗabi'antar da mumini a kansu ne. Ma'ana mumini zai taso da su a ɗabi'a ne, haka zai taso da su. Illa al-khiyana, sai dai ha'inci, wal kadhib, da kuma ƙarya. Wai yawanci ha'inci da ƙarya mutum koya yake ko da wajen abokanansa ko kuma a wasu mutane da ya zauna da su masu ha'inci. Ma'ana da wuya mutum ɗabi'arsa ce tun da ya taso kuma ɗabi'arsa ce ha'inci. A wai yawanci koya ake yi, inda hadisi ya inganta abin da yake nuna wakil. Haka nan kuma alkazib. Ita zaka ga yaro kafin ya fara zuwa makaranta zaka ga baya ƙarya, amma in ya fara zuwa makaranta in ba a yi sa'a ba sai ka ga ya koyi ƙarya a wajen wasu a cikin abokanai. Kafin ya kai shekarun da zai gane ƙaryan ba kyau, iyayensa su suna jan hankalinsa da malamansa. Misali ko? Wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu fi hadithihi, a cikin asar din sai yake ta wal jur'a wal jubnu zara'iz yad'uhum Allah haythu yasha.
Aljur'a shine wato ainihin ƙarfin hali, mutum ya zama yana da jur'a, baya jin tsoro, shine jur'a, shine jarumtaka kenan. Wal jubnu, da tsoro, mutum ka gan shi matsoraci, ba zai iya faɗa ba saboda tsoro. Yace ghara'iz, wannan ɗabi'u ne, ya za'uhumullahu, Allah da yake sanya su haisu ya sha'u, inda yake so. Wasu Allah yana sa musu wato ainihin jur'a, jarumtaka, za su iya faɗan magana a ko'ina. Misali kamar wanda suka ce wa Fir'auna faqdi ma anta qad, ko inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, kai duk abin da kake so, mu dai mun imani, ai duniya ma karewa za ta. To kaga sun faɗi kalmar gaskiya a gaban mutumin da yake kowa zalunci. To kaga wannan jur'a ce, imanin su yayi ƙarfi, suna iya faɗi, suka iya faɗan wannan a gaban wanda sun san za su iya rasa rayuwarsu, amma ba su ji tsoro ba, tunda suna ganin cewa sun samu hanya mai kyau, sun imani da abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo. Haka nan aljubnu, tsoro din ma haka. Ibn Umar yake cewa gara'iz yadawhumullah, Allah yake saka su haisu ya sha, inda wato ainihin yake so. Malik wa hadhihi al-akhlaq al-mahmuda, in ji al-Qadi Iyad, waɗannan ɗabi'un ababan yabo, wal khisal al-jamila, da ɗabi'u masu kyau, ash-sharifa madaukaka, kafiratun, suna da yawa. Walakin lana, sai dai mu, nazkuru usulaha, za mu ambaci asalansu, wa nushiru, kuma za mu nuni, ila jami'iya, zuwa ga dukkanin su. Wannan kuma nuni abinda zai ambata usul din, sannan zai yi nuni kuma zuwa ga mafi yawancin su ko dukkanin su. Wani haƙiƙu, za mu tabbatar da wasfahu sallallahu alaihi wasallam biha, za mu tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da su gabaki ɗayan insha Allah, in Allah ya ma'ana nan gaba kenan zai fara ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, zai ɗauki al'aqlu hankali, zai ɗauki haƙuri, zai ta ɗaukar ɗabi'un ba ɗaya bayan ɗaya, kuma ya kawo maka nassosi da suka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da su, bal ma ya fi kowa siffantuwa da su sallallahu alaihi wasallam, inji Imamu Alqadi Iyad. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan a fasali da ya zo a matsayin shimfiɗa akan al-akhlaqul hamida, domin wannan shimfiɗa ce akan ɗabi'u masu kyau. Yanzu zai fara littafin su ɗaya bayan ɗaya. Akwai lokacin mu ci gaba ko? Sai ce al-fasl al-hadi ashar, a lokacin kira sallah yau ko? Na'am. Fasali na 11 daga cikin ɗabi'u masu kyau ɗin da muke yi shimfiɗa, yanzu za mu fara ambaton su ɗaya bayan ɗaya. Sai ce al'aqlu, hankali. Hankali, kaga hankali ai ba wanda yake musu akan hankali na daga cikin kyawawan ɗabi'u ko kuma abubuwan da kowa yake son, kowa kuma yake so ya siffanta da su. Al'aqlu, hankali, domin da shi ne mutum zai iya rayuwa a cikin mutane lafiya lau, duk inda ya tsinci kansa kuma ya rayu lafiya lau, saboda yana da hankali, yana da kaifin hankali. Wasu mutane za ga suna da kaifin hankali, an ba wani hankali shi kaɗai za ka ga mutane 100 suna ta fama, shi kaɗai sai zai ce musu ai da kun yi kaza da zai taimaka muku, shikenan hankalin su sai ya taimake su, sai su samu abin da zai taimake su ko a duniyar su ko a lahirar. Saboda haka hankali babban abu ne. Da abin da aka ce hankali to babban abu ne gaskiya, wanda kuma baiwa ce Allah yana ba wanda ya so. Saboda haka al'aqlu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hankali yan uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tataccen hankali, lafiyayyen kyakkyawan hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, kamar yadda za mu zo mu gani. Sai ce amma aslu furu'iha, amma asalin rassan hankali, wa unsur yanabi'iha, da kuma ginshikin inda hankalin ke bubbugowa, wa nuqatu da'iratiha, da kuma kwanduwar hankali, ko nuqatu da'ira inda hankalin yake, fal aqlu alladhi minhu, shine hankalin da minhu yanba'isul ilmu, shine hankalin da ya zama ilimi yana zabura daga gare shi, wal ma'rifa, da sani. Ma'ana duk hankalin da ya zama yana da ilimi da kuma sani, to wannan hankalin shine asalin hankali wanda ya fi kowanne zama tataccen hankali. Ta kenan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa kenan, domin shine yake da ilimin da babu wanda ya taɓa samun irin wannan ilimin, ilimin Alkur'ani mai girma, bayan kuma ma'arifa da Allah ya sanar da shi na hadisansa da sauran wasu abubuwa wanda kuma shine kaɗai ya san wannan, sai kuma Allah da ya sanar da shi. Domin duk tarin hankali idan kuma babu ilimi kuma ai zaka ga hankalin sai ka ga wani lokaci kuma ya kai mutum wani guri ko, amma akwai ilimi to hankali sai ƙara samun ƙawa, ilimi sai ya ƙawatar da shi. Bisa Alqadi yake cewa shine abin da yake asalinsa da unsur ɗinsa da ginshikin mabugar hankali shine zama hankalin da ilimi ke zaburwa, ke fitowa daga gare shi da kuma sani. Sai yake cewa wai tafarra'u min hadha suqubu ar-ra'yi wa jawdatul fitna wal isaba wa sidqu dhann. Yake cewa yana resantuwa min hadha, daga hankali din, Ana samun suqubur ra'ayi, ra'ayi mai haske inda mutum yana da hankali. Ko magana ake yi, kowa yana faɗar ra'ayi, in ya faɗi ra'ayin sai ka ji mutane suna cewa eh, wannan ra'ayin ina ganin shi ya kamata mu yi. Kaga an samu ra'ayi mai haske kenan. Kowa yana faɗan ra'ayinsa da opinion ɗinsa akan wani abu da ya faru, ya ya kamata a yi, idan ya faɗi kaza shi kenan. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matashi, ko wanda kowa ya san wannan kissa, an yi ginin Ka'aba, an kai lokacin da za a sanya Hajar al-Aswad, ko sai kabilun Makka, kabilun Qurayshawa duka sai suka samu saɓani. Kowa yana so a ce shi yake da sharaf da darajar, shi ne ya sanya Hajar al-Aswad ya mai da shi inda yake. Abin ya kusa ya zama yaƙi da faɗa. To sai suka ce yanzu shikenan mu jira duk wanda ya shigo yanzu mu sanya shi ya zama mana shine alƙali, duk abin da ya hukunta shi za mu bi domin mu zauna lafiya. Sai kuma suke sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara shigowa, wanda dama kuma suna ce masa al'amin, yana matashi ya zama annabi. Sai suka gaya mishi abin da yake faru, sai abin da za a yi, a samu ku samu mun wani mayafi babba, ko kuma ya ba da mayafi babba, ya ce a ɗaura dutsen akan wannan katon mayafin, kowace kabila ta kama a taho da shi a kai. Kaga wannan hankali kenan. Saboda haka duk kabilun suka kama, aka kawo Hajar al-Aswad inda yake, manzon Allah ya sa suka taimaka ya daga sai ya saka, ko kuma suka taimaka duk aka saka. Kaga yanzu kowa ba zai ce ni ne na sa, kowa yanzu yana da hannu wajen sanya Hajar al-Aswad. To kaga wannan hankali kenan. Ma'ana mutum ya faɗi abu ɗaya wanda zai zama solution na wani abu da zai iya zama fitina. Saboda haka shine suqubur ra'ayi kenan, hasken ra'ayi, wa jawdatul fitna, da kuma kyan basira, mutum yana da tunani mai kyau, wal isaba, da dacewa in aka faɗi abu wani lokaci, wa sidqul zanni, da kyakkyawan zato. In dai akwai hankali lafiyayye wanda kuma yana tare da ilimi, musamman ilimi na wahayi, to zaka samu mai shi yana da hasken ra'ayi, yana da fitna, sannan yana da dacewa, sannan yana da kyakkyawan zato. Wan nazar lil awaqib, sannan ana samun branches daga hankali mai kyau, za ga mai hankalin yana ganin, yana kallon ƙarshen abubuwa. To yanzu idan muka kaza ya ƙarshen zai zama kafin a yi kenan. Za su ce ai wataƙila ƙarshen ya zama kaza, sai su kalli ƙarshen abun sai ya sa a yi abun ko kuma a bar shi. Wannan abun za mu iya yin shi yanzu mu samu kaza, amma ƙarshen shi kuma kaza ne, kamata ya mu bar shi, sai ga an bari. Akwai hankali ke. Amma wanda ba shi da wannan, daga abu ya riya masa ya ga akwai wani abu da zai samu na amfani ko sai ya afka shi. Daga baya kuma sai ka ga awaki din sun zama masa nadama, ko sun zama sun cutar da shi a cikin sana'arsa ko a cikin aikinsa ko a wani abu da ya sa a gaba. Shi yasa ake so a shawarci masu hankalin za a yi abu, ko musamman ƴan uwanmu samari, mutum ya ringa shawartar iyayensa da manyan mutane wanda suke gaba gare shi in zai yi abu, kada ya gaba kansu, kada ka ringa ganin ai su sun tsufa yanzu. A'a, rayuwar da kai din su ma sun yi irinta, kuma sun ga abin da baka gani ba, sun tara shekaru, suna da experience ba iyaka. Ka shawarce su, duk abin da suka gaya maka shine zai maka amfani. Shi yasa aka ce ma khaba ko man istashara, ko ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Duk wanda istikhara ba zai taɓe ba, wanda kuma ya shawara ba zai nadawa, inda ya shawarci mutanen kirki masu hankali. Wa masalihin nafs, sannan hankali ne ke zaga yana kallon menene maslaha na ɗan adam, ya ce in ne kaza menene maslaha, suna kallon wannan. Wa mujahadatu shahwa, da kuma yaƙar ƙoƙarin a tunkuɗe sha'awa wanda za ta ja mutum zuwa ga halaka. Mai hankali shi yake wannan, ransa ya sa mishi sha'awan wani abu wanda in ya bi shi zai halakar da shi, sai ya dage ya ƙi. Wannan hankali ne ke kawo wannan. Wa husnul siyasa, da kuma kin shugabanci, wa tadbiri, da tafi da al'amura, duk wannan hankali ne ke kawo wannan. Waqtina'ul fada'il, da kuma riko da abubuwa masu falala masu ɗaukaka, wa tajannubar raza'il, da kuma nisanta abubuwa na kaskanci. To wannan alqadi yana nuna mana hankali ne yake sa a samu wannan. Kamar yayi shi da sai to qad asharna ila makanihi minhu, mun yi nuni zuwa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da hankali. Minhu ai dangane da hankali, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa a wajen hankali, kamar yadda kuma zai kawo nan gaba. Wa bulughihi minhu, da kuma inda yake daga hankali. Wa min al-ilmi, da kuma yanda yake daga ilimi, al-ghaya al-quswa, kololuwar gaya, allati lam yablughaha basharun siwa, wanda babu wani dan adam wanda ba shi ba da yake wannan, sallallahu alaihi wasallam. Ko eh, kalli lokacin da malaika Jibril ya tambaye shi, yana ta tambayan sa, yana gaya ni, sai ya tambaye shi yaushe ne kiyama. To Allah ya san babu wanda ya san ranar kiyama sai Allah. Sai ya ce masa da ni da kai duk ba mu sani ba. A cikin bayanin da ya ba shi, mal mas'ulu anha bi a'la min as-sa'il, mana mu da kai duk mun yi tarayya a cikin rashin sanin yaushe ne kiyama.
Sai ki tafi akbirni an imaratiha, ka bani labarin alamomin ta, sai ya ringa baki. To duk kaga wannan ilimi ne da kuma wato ainihin tarin tunani ne ke. Wa iz jalalatu mahallihi min dalika wa mimma tafarra'a minhu mutahaqqiqatun inda man tatabba'a majari ahwalihi. Sannan girman mahallin manzon Allah sallallahu alaihi daga wannan hankalin, wa mimma tafarra'a minhu, da kuma abin da ya rasa daga gare shi, wannan abin mutahaqqiqatun suna tabbata inda man tatabba'a, ga mutumin da ya bibiyi majari ahwali, yanda abubuwansa suka gudana, halolin manzon Allah suka gudana, wa tiradi siyar, da wanda ya bibiyi wato ainihin siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai gane wannan abu. Wa tsala, kuma ya leka jawami a kalamihi, zantuttukan manzon Allah dunkulallu, wanda idan ya faɗe su sai a yi bolin bolin da yawa ana sharhi. Mutum manzon Allah sai ya faɗi abu kaɗan sai a yi bolin bolin. Kai rukun manta Allah alqur'ana wa allama, kaga wannan hadisi ne dan gajere, sai a yi tafassara ta fassara al kaza kaza, sai ya faɗa, ya tafassara al fassara. Wa husnul shama'ilihi, da kuma wato ainihin kyan tarihin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Wa bada'i asiyarihi, da kuma wato ainihin ƙayatattun wato ainihin tarihin, wa hikama hadisi, da kuma hikima na maganganunsa, wa ilmihi, da kuma iliminsa, bima fi taura, da abin da ke cikin at-taura, wal injil, da injila, wal kutubul munazzara, da kuma littafan da Allah ya saka. Allah ya hada masa duka ilimin da ke cikin su, sannan sai ya ƙara masa da alqur'ani mai girma. Mun gane ko Yahudawa da ake ganin suna da ilimi, suna da ɗaukaka, suna da technology, ba su da yawa, suna jagorancin duniya, ne ya ba su wannan? Saboda sun gaji ilimi, annabi zuwa annabi, annabi zuwa annabi, annabi zuwa annabi. Shi kuma manzon Allah sai Allah ya ba shi ilimin dukkan nan waɗannan littattafan nasu ne Yahudawan, sannan sai ya ƙare shi da abin da ba su da shi ne ilimin alqur'ani mai girma sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk technology da duk wani ci gaba da ake ganin suna fitar da shi, suna fitar da shi daga ilimin da Allah ya saukar ne. Ba wai wani abu ne wanda wasu suka gano su, a dama Allah ne saukar da shi. Wa hukumal hukama'i, da kuma hukuncin wato ainihin masu hikima ko masu hukunci, wasiyaril umami, duk manzo Allah ya san da shi wannan, wasiyaril umamil khaliya, da kuma tarihin al'ummatan da suka gabata, wa ayyamiha, da kwanakin su, wa darbal amsal, da kuma buga misalai, kaga yadda manzon Allah yake buga misalai sallallahu alaihi wasallam, wa siyasatil anam, da kuma jagorancin halittu gaba ɗaya. Manzon Allah in wajen buga misali ne ba wanda ya kai sallallahu alaihi wasallam. Yace misalin mutumin da yake abokantaka da mutumin banza da wanda yake abokantaka da mutumin kirki, kamar misalin mutumin da yake zama da mai sai da turare ne da kuma wanda yake zama a wajen mutanen da suke ƙira ko masu bura zuga zugi. Yace mai sai da turare ko dai ya baka, ko ka saya daga gare shi, ko kuma ka ji ƙanshin. Duk yanda za a yi sai ka amfana da shi, ko dai ka saya da kuɗinka, ko kuma ya shafa maka alakoro ka shafa a jikinka ji ƙanshi, ko kuma dole in ya tashi zai sayar za ka ji ƙanshi. To kaga mutumin kirki kenan. Wannan misali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi ko mutum banza kaman in ka je ka zauna kusa da masu hura zuga zugi suna kira ko, ya ce ko dai ka ji warin wannan abin da suke konawa na ƙarfin, ko kuma zafin wutan ya dame ka, ko tartsatsin wutan ya kona ma kayanka. To haka in mutum yana abokantaka da mutanen banza. Wannan misali ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kuma ya ba da misali, kaga wannan cikan hankali kenan. Mutanen da suke barna a bayan ƙasa, ga malamin masu ilimi kuma ba su hana su ba, sai su dai malaman ba sa yi, amma kuma ba su tsawatar masu yin laifi. Sai ke misalin su kamar misalin waɗanda suka shiga jirgin ruwa ne a tsakiyar teku. Jirgin ruwan kuma yana da hawa hawa, wanda suke can ƙasa ruwan shan su ya ƙare. Suka ce to bari kawai maimakon mu takura wa mutanen da suke sama mu ce su ba mu ruwa, su ɗebo mana ruwan sha, ai mu fasa jirgin mu ɗan ƙola in ruwa ya shigo sai mu sha. Ke in na saman suka bar na ƙasan da abin da suke nufi, dukkanin su za su dilmi a cikin ruwan su halaka. In kuma suke riko da hannunsu suka ɗebo ruwan suka ba su, sai su gaba da rayuwa. To wannan misali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan malamai da masu ilimi suka daina wa'azi da tunatarwa akan munanan ɗabi'u, mutane kowa ya ringa barna, sai in Allah ya tashi kawo halaka har da malaman zai haɗa. Amma idan malaman suka yi aikin su, suka ja hankalin mutane, suka yi wa'azi, suka nusar da hukumomi, ku ja ku tsawatar akan kaza kaza da ake, hukumomi ba su ba, sai Allah ya tashi ko da masifa zai taƙaita shi akan masu yin abu. Su waɗannan bayan Allah sai Allah ya kawai abin nan ɗinsu. To wannan duka misalai ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine to darbal amsal wa siyasatul anam.
Wa taqrira ash-shara'i, da kuma tabbatar da shari'o'i, wa ta'sil al-adab, da kuma wato ainihin kafa laduba annafisa madaukaka, wa shiyamil hamida, da dabi'u wato ainihin ababen ɗaukaka. Duk in mutum ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zai samu wannan. Ila fununul ulumi, zuwa ga fannonin ilimai, allati ittakhadha aluha kalamahu sallallahu, wanda masu wannan ilimin sun yi riko da maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam har suka samu ilimi, wanda shine fiha qudwa, shine abin koyi a cikin ilimi. Duk wani ilimi da masu takama suke takama da wannan ilimin, to sun samu wani ɓangare kaɗan ne daga ilimin annabi sallallahu alaihi wasallam har suka kure suka kai wannan ilimi, sai dai in ba mu gano ba ne. Wannan kuma duk masu zurfin ilimi sun san da wannan, wanda suke zurfin ilimi a ilimin boko ko suke zurfin ilimi a ilimin addini sun san da wannan. Wa isharatihi, da kuma ishara nunin da manzo Allah ya ringa yi, kaza zai faru, kaza zai faru, hujjatan, dukkanin su hujja ne, wanda kuma masu ilimi da shi suka ɗauka suka zama masu ilimi. Sai ka kal ibara, kamar misali fassarar mafarki, duk wanda suka kware a wannan to sun samu ne daga wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wasib, ko kuma magani, harkar kwarewa ta harkar likitanci, duk wanda suka yi wannan sun samu ne daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Gobe Ibn al-Qayyim yayi at-Tibbun Nabawi wa littafin mujalladi masu yawa da manya-manyan malamai da suka gabata sun yi at-Tibbun Nabawi, duka daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rinka fitar da binciken masu bincike masu turawan yamma duk sun samu wannan ilimin na harkar medicine da abin da ya shafi engineering a cikin littattafan addinin musulunci da suka samu, kuma suka ringa kona suka ringa jefa su a cikin teku. Suka karanta tarihin su Andalus, suka karanta tarihin ƙasashen turawa wanda musulunci da ya je wajen aka zo aka batar da shi, duk zaka samu wannan. Masu bincike kuma sun san da wannan, kawai dai su sun dage akai suke ta bincike. Wal hisab, da ilimin lissafi, duka an same shi daga abin da manzo Allah ya zo da shi. Wal fara'id, da ilimin rabon gado, wan nasab, da kuma ilimin abin da ya shafi nasaba, wa gairi zalika, da waninsa, mimma sanubayyinuhu, wanda da sannu za mu yi bayanin sa nan gaba, fi mu'jizati, a cikin mu'jizozin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah sai Allah ya so. Manzon Allah kuma ya san wannan ne duna ta'alim, ba tare da ya koya ba, ba wanda ya koya mishi, Allah ne sanar da shi. Wala mudarasa, ba gan shi yana karatu a wani malami ba. Wala mutala'a ta kutubin, ba gan shi yana leƙo wasu littattafai yana koya ba. Man taqaddama, littattafai wanda suka gabace shi ba gan shi yana karanta ba. Walal julusu ila ulama, ba gan shi ya zauna wajen malaman Yahudawa ko wasu da suka gabace shi ba. Bal nabiyyun, shi annabi ne ummiyun, wanda baya karatu baya rubutu, ma'ana in ka kawo masa abu ya karanta ba zai iya karanta ba, in ka ce rubuta ba zai rubuta ba, amma kuma yana da ilimin da in ya faɗa sai a yi ta rubuta. Sallallahu alaihi wasallam. Lam yurad bi shay'in min dhalika, ba san shi da wani abu daga wannan ba, ma'ana ya je ya koyi karatu ko an gan shi yana rubutu, a'a. Da a ce manzon Allah yana rubutu sai a ce ai shine rubuta abun, to ba ma yaro baya ma rubutu. Huwa nabiyul ummi ne, in ka faɗa ka kayabe, amma wani in ka ce masa bai iya karatu da rubutu kuma sai kuma ka zage shi wani ne. Hatta sharaha Allah sadrahu, har Allah ya buɗe masa zuciyarsa, wa abana amru, ya bayyana al'amarin, wa allama, wa ya sanar da shi, wa aqra, ya karantar da shi. Yu'lamu dhalika bil mutala'a, duk wannan za a san shi ta hanyar leƙawa cikin littattafai, wal basi, da bincike an hali daga halayensa, daruratan na dole, wa bil burhan al qati ala nubuwwatihi, da kuma dalili wanda yake yankakke akan annabtansa, nazaran in mutum ya bincike. Fala nutawwilu bi sardil aqasis, alqazi yake ta ba za mu tsawaita wajen kawo kissoshi ba masu tsayi, wa ahadith wa ahadil qadaya, da kuma abubuwa da suka faru ɗaiɗaiku ba, iz majmu'uha, domin in muka tara su, ma la ya'khudhu hasrun, in muka ce za mu tara su to ba za mu iya takaitawa ba, zai iya ɗaukar su ba. Wala yutu bi hifzin, babu wani ilimi wani hadda da zai kewaye da wannan hifzin jami'in, wani hadda mai kewayewa da zai ke babu. Wa bi hasabi aqlihi, da gurgudun hankalinsa ne, kanat ma'arifuhu sallallahu alaihi wa sallama ila sa'ir ma allamahu Allah ta'ala, gurgudun hankalinsa ya kasance yana da ilimai masu yawa zuwa kuma ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da shi ƙari akai, wa atla'ahu alai, kuma ya tsinkayar da shi, min ilmi ma yakun, daga ilimin abin da zai kasance nan gaba, wa ma kana, da abin da ya kasance din ma, wa ajaiba qudratihi, da kuma ababen mamaki na kudurar Allah da Allah ya sanar da shi, wa azima malakuti, da kuma girman mulkin sa da Allah ya sanar da shi. Qala Allah ta'ala, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da can baka sani ba ya Rasulullah. Wa kana fadlullahi alayka azima, ai falalar Allah mai girma ce akan ka ya Rasulullah. Saboda haka duk wanda ya zama bawan da ya zama haka, to ka kenan in dai ilimi ne babu wanda zai kai.
Saboda haka alqadi yake cewa haratil uqulu fi taqdiri fadlihi alayhi, hankula sun ɗimauce wajen ya za su gwada su auna falalar Allah da Allah ya manzon Allah. Hankula sun ɗimauce sun kasa, sai dai ka ce kawai dai Allah ya mar kaza ya mar kaza, ka lissafa ka yi ta rubutu, amma sai ka manta kuma da wani, ba za kuma ka gano wani ba. Wa kharsatil alsun, har suna kuma sun kurmance sun bebance, duna wasfi sun kasa siffanta, duna wasfin yuhitu bi zalika, sun kasa siffanta abin da zai kewaye wannan din, aw yantahi ila, ko kuma ya kai makura ya zuwa gare shi. Ma'ana hankula sun kasa kaddara abun, sannan kuma har suna sun kasa bayani irin fallan da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kowane malami ya lissafa ya lissafa ya lissafa, amma abin ya wuce da yadda ake tsammani. Saboda haka wannan shimfiɗa ne insha Allah alkadi iya kawo zai ta ambato duk abubuwan da ya faɗa a nan gaba ɗaya bayan ɗaya, kuma ya kawo ayoyi da hadisai da suke tabbatar da irin wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata ɗabi'a da aka sani mai kyau sai ya kawo maka manzon Allah shine shugaba a ciki sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka je, Allah ka saka mu a cikin bayinka masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka raya mu a bisa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka saka mu a cikin masu isar da saƙonsa iya tsawon rayuwarmu, ka ba mu ikhlasi a ciki, Allah ka kare mu da ilimi mai amfani, ka ba mu arziki wanda yake na halal ya Allah muna roƙonka, ka ba mu rayuwa mai albarka, ka albarkaci zuriyoyinmu ya Allah. Allah muna roƙonka a bukatunmu wanda muka tuna da wanda muka manta Allah ka biya mana, ya Allah ka biya mana, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka kare mu daga dukkanin fitintunu, Allah ka shirya mana zuriyarmu gabaki ɗayan mu ya Allah, da abin da ya muke mana wahala Allah ka sauwaƙe mana ya Allah, da abin da ke ba mu tsoro Allah ka amintar da mu daga gare shi. Bayan Allah da suke tsayuwa a wannan guri don ganin cewa karatuttuka da ake yi da karantarwa da ake yana tabbata, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sanya albarka a cikin dukkanin al'amuran, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa na karantar da wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu daga dukkanin fitintunu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.